Jihar Zamfara, kamar takwarorinta a wasu jihohi, an gudanar da zaɓukan gwamna da na 'yan majalisar dokokin jiha. Fara'a TV ta samu zagayawa a wasu rumfuna a sassa daban-daban da ke faɗin jihar, musamman a birnin Gusau. A cikin wasu yankuna a garin Gusau da Fara'a TV ta zagaya, kamar rumfar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare da ya gudanar da zaɓe, an samu yin zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Haka zaɓen ya gudana a rumfar Ɗan Turai da Gidan Roba da JNI da makarantar Sambo da Ɗan Fili da kuma unguwar Toka. Haka zalika an gudanar da zaɓen a shiyoyin Tankin Ruwa da gidan wasar yara na Sabon Gari. An gudanar da zaɓen lami lafiya, har wata mata ta bayyana mana cewa.
Oten alhamdulillahi.
Ai babu shi.
Gaskiya ba mu da ƙalubale. Ba mu taɓa samu ba, alhamdulillahi.
To ya yanayin ta yake akan wancan zaɓen da wannan zaɓen?
A gaskiya akwai haske saboda ya bambanta daga wancan zuwa wannan.
Ton abun nan yanayin yawan mutane da suka fito fa?
Gaskiya mutane sun fito, kuma kana gani ga mutane nan da yawa sun fito. Ni ma yanda na fito na ga mutane sun fito, sai abin ya ƙara bani encourage.
Haka ita ma wannan ta bayyana mana.
Alhamdulillahi, muna tare da nasara. Allah shi sa mana albarka.
Sai dai labarin ya sha bamban a shiyar Zawiya da kuma filin Gunza haɗi da ɗaya uku a cikin Gusau, inda wasu ɓata gari suna bi rumfuna suna koran masu kaɗa ƙuri'a, suna yage takardun zaɓe. Sai dai jami'an tsaro na soji sun samu nasarar kai samame a yankin, inda suka yi nasarar cafke wasu daga cikin mutanen da ake tuhuma da kitsa haɗi da ƙaddamar da aika-aikar, kamar yadda wannan bawan Allah ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Yan uwa, muna sanar da ku muna cikin harkar zaɓe lami lafiya lau, sai an ka toso ta'adda, yan ɓata gari, yan wata sabon jam'iyya sun ka taho sun kwashe akwati, kuma sun ka sassare kayan, kuma sun haƙo ne. An kai magana kuma an ka turo jami'an tsaro dan dai ga yan wasu wulaƙanci, an ka ce su wuce na gida ne. To mu dai abun da muka so a gano cewa har gobe gaskiya tsakanin da Allah da yawan gawa babu gaskiya cikin shi, kuma sannan akwai abun da aka shirya na zalunci, kuma sannan koyi da kyau zai ga da kyau, kuma Allah ka tabbatar mana da alheri. Kuma sannan mu har gobe muna addu'a Allah ka zaɓa mafi alheri, duk wanda ya zama alheri Allah ka bashi. To gaskiya dai ana cikin abun ɗin abun sai sun ka zo gittawa, mun ka nuna cewa ga wanda na zo da ne su tare tanzoma, an ka ga an ka kira su, an ka ce to abun nan dai gida ce, a ƙyale su, babu wani abun da an kai masu, kai an buɗe musu hanya sun tsere ne, babu wanda ya gansu.
Bayan wannan mutumin da suka kama suka wuce da shi, akwai wani mutum da aka kama dangane da cikin wanda suka zo suka tada zaune tsaye a wannan guri?
A su wannan aikata wannan abun sun tsere. Mutum ne wanda aka gani nan gehe, an ka ce da shi, an ka riƙa mai, an ka ɗauke shi, an ka tai da shi. Amma duk wanda da yawan nan mugu abun babu wanda ya tsaya, gaba ɗaya kowa ta yata, kuma sannan an san su, an ƙyale su.
Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin da ake wa kallon inda siyasa tafi zafi, musamman tsakanin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare da kuma gwamna mai ci kuma mai ƙoƙarin ganin ya ɗare a madafun iko zagaye na biyu Dr. Bello Muhammad Matawalle. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Muhammad, Fara'a TV, daga Gusau a jihar Zamfara.